Idan ba ku san dalilin da yasa ƙasar America take so kawo mana hari ba, to wannan shine dalilin da yasa ƙasar America take son kawo mana hari. Wannan bidiyon da kuke gani dai, tauraron ɗan adam ne ya ɗauki wannan bidiyoyin gabaki ɗaya, kuma ya ɗauka ne a daidai lokacin da abin da yake ƙarƙashin ƙasar wannan da kuke gani, wannan bulu-bulu ɗin da wannan yanayin gold ɗin nan, to duk gold ne. Kuma wannan fa kar ka yi tunanin cewa wai a wani guri ne ko yankin Zamfara ko Katsina ko a'a, all arewa ne gabaki ɗaya. A ciki ma musamman har da ma Kano a ciki, har da ma Kano a ciki. Wato a kullun cikin ikon Allah, ƙasar Allah yana ƙara wadata mu da arziki. Kullun suka canja wata sabuwar fasaha, to tana nuna musu kuma inda arzikin yafi yawa. Ina ne inda arzikin yafi yawa? Shine arewa. Arewan kuma musamman yankin Zamfara, Katsina, ina da Kebbi da Sokoto da Kano. Kai da suna dan bambance gurare ma, to yanzu sun gano gabaki ɗaya mu akan arziki muke. A'a, a zo a bi mu yanda za a yi a tona, da yake gwamnatin ma munafuka ce, ta bar mu a cikin talauci, a tona 'yan ƙasa su samu aiki. A'a, ba zai yiwu ba. Gwara su tona, gwara a ce babu mu din, saboda idan aka bari muka ginu za mu yi arziki, kuma ina ganin a duniya za mu iya cewa ko a Afirka kai, ko da ke yanzu Afirka ma ai mu ne ɗaya, sai dai magana a duniya. To shine suke so su yi amfani da wannan 'yan daban da suka ajiye mana, 'yan ta'adda masu jini kamar irin su Boko Haram da su 'yan bindiga da dai su Lakurawa da suke takawa, suke so su yi amfani da su lalle ilalla mu tashi mu bar yankin wannan gurin, kamar yanda aka tashi dubun dubatan jama'a a yankin Maiduguri, wato a yankin tafkin Chad da sauran gurare. Har yanzu Allah kaɗai ya san irin arzikin da suke tona a wannan gurin. To in sun wayo kansu nan, kuma ba komi ma ba ne ya jawo mana wannan masifar, wallahi haɗin rashin haɗin kai ne. Da a ce kan ma haɗe yake, na rantse da girman Allah, bom ɗaya, bindiga ɗaya ba ya sa kashe mana ɗan arewa ba. Shi yasa a kullun idan na ga ana masifu, ana waye ana waye da wannan raddan da wannan wane kafiri ne, wallahi azim shi yasa nake dan cewa kawai sun zo su taya American aiki ne. To yanzu ga American ɗin ta zo. Da ta zo ɗin ba wai tana buƙatan Zamfara ko Sokoto ko Kebbi ba ne, a tana buƙatan gabaki ɗaya yankin arewa ne, shine ya tashi. Kuna ganin dai wannan bidiyon gaba ɗaya gwalagwalai ne. Duk inda kuka ga ta harba shi, to gold ne a gurin. Kuma ta yi alƙawarin cewa ta rantse da Allah sai ta tone shi, ko ana ha maza ko ana ha mata. Ba wani kidnapping. Shekara nawa muna cikin masifa? Shekara nawa? Shekara wajen 10, 15. Akwai ma wanda an haife su har sun balaga, har an yi auren su a cikin tashin hankali. American ta turo sojojinta ko kuma ta yi kaza, kuma babu wani furan. Duk wanda suke cewa wai furan ne, sun gano furan ne, a'a ne, lokacin tona arzikin ne. Kuma yanzu sun waiwayo Afirka. Yadda kuka ga arewacin Najeriya yana cikin wannan tsarin na gwalagwalai, muna kan gwalagwalai, haka Sudan ma fa take ciki. Kuma a yanzu haka suna nan suna tona a yanzu haka. To in suna so su wayo Najeriya, idan suka wayo Najeriya, kuma ba wai Najeriya kaɗai ba, duk ƙasar da ta zama cewa yau tana mulkin siyasa, wato tana goyon bayan American ko Faransa, kar ta tunanin cewa ta tsira. Idan kuka ƙasa ta tsira, to ku tabbatar da cewa ta haɗa kai da Iran ko da Rasha ko kuma da China. Duk ƙasar da aka ce yau ta haɗa kai da wannan ƙasashen, to ta tsira. Amma fa kar ku tunanin cewa to mu me yasa ba za mu je mu haɗa kai da su ba. Wallahi in duk duniya za su haɗa kai da Faransa ko da Ingila, to ban da China ko da Rasha ko da Iran, to wallahi ban da Najeriya. In duk duniya za su zo su ce mun haɗa yara da ku, to ban da Najeriya. Najeriya fa, Najeriya fa, na rantse da Allah sai dai kai, sai dai kawai sai mu da muka sanya Najeriya take a wajen Turawan nan. Wata ƙaramar ƙasar Yahudu ce, ko kuma ce wata ƙaramar American ce a Afirka. Wata ƙaramar American ce a Afirka. Kuma sannan duk wani tunkuɗe kaɗan da suka ga cewa yana so ya kawo musu tsaiko a Najeriya, to fa za su tashi tsaye su da kansu ne. Duk wani abin da kuke ganin cewa zai ɗan kawo su ɗan rasa mulkin su, ko a ƙwace mulki, ko kuma su ɗan ko a hango wani juyin mulki, kuma dai a hango a dai tona a dai gano cewa za a ƙwace Najeriya a hannun wa'annan 'yan siyasan a maida ta ko mulkin soja. Kuma sun tabbatar da cewa mulkin sojan nan, in dai ba su suka tsara shi ba, sun tabbatar da cewa ana karɓar mulkin soja, to soja zai je ya ɗauko Faransa ne, ko kuma zai je ya ɗauko Rasha ne, ko kuma ya ɗauko China. Daga lokacin da ya ɗauko Faransa ko ya ɗauko China ko ya ɗauko Rasha, to ku tabbatar fa daga wannan lokacin fa, to wallahi a cikin manyan manyan mu na Najeriya, na rantsa da girman Allah, babu wanda zai tsira. Kuma a lokacin za ku ga tonan asiri. Shi yasa idan su ga baki ɗaya da ita American ɗin da su yankin Europe ɗin da Faransa ɗin da American ɗin ga baki ɗaya ke kan Najeriya. Kuma shi yasa ran hankalin China da Rasha da Iran ga baki ɗaya ke kan Najeriya. Saboda Najeriya wata matattara ce wanda gaskiya ba za mu taɓa sanin wani irin zalunci ake yi mana ba sai lokacin da Allah ya sa Allah ya karɓa addu'ar mu, muka hamɓarar da wannan mulkin siyasan da ake mana zalunci, na hana mu ci arzikin ƙasar mu, na ƙirƙiro mana ta'addanci, kullum ana kashe mu, na turo mana waɗanda suke farraka tsakanin mu, suke raba tsakanin mu. Dole kai babu irin aikin da ba su yi a arewa ba, babu shi, ta kowane ɓangare aiki suke yi. To duk lokacin da aka ce fa yau Asirin su zai tonu fa. Na rantse da girman Allah, sai kaga mutum ya kamo ɗansa ko babansa ko yayansa ko kuma wani kawunsa, wallahi ya buge shi ya kashe, saboda zunzurutun takaici da bakin ciki, saboda irin illar da suka yi wa arewa. To dai gashi nan kun gansu. To sun ɗauko kishin kishin cewa ana ƙoƙarin juyin mulki, ba wai kaza a Najeriya dai kanta sojawan suna ƙoƙarin su kwato Najeriya daga cikin zaluncin fa. To shi yasa fa suka ɗauko wannan tashin gaga ba wani firin, kuma za su yi din za su yi ne, kuma Najeriya ba ta isa ta hana ba, sojin Najeriya ba su isa hana ba, 'yan siyasar Najeriya ma da suka ɗauke su allolinsu babu shi. To wannan shine goal ɗin da ake so a tona a yankin. Kuma kar ku tunanin cewa ko ina duk arewa ne, inda da suke ganin babu ma, yanzu idan suka auna sai kaman ya zo ya taru a gurin. Saboda haka a ci gaba da addu'a kawai, kuma insha Allah sai sun tafi, insha Allahu sai sun tafi. Kamar yadda sauran ƙasashe suke gayyatar Rasha, suke gayyatar China, mu ma sai mun gayyata, kuma sai mun yi fata-fata da Amerikawa. Kawai addu'a za a ci gaba.
ابو لولو، ابو لولو جاينكم، ايه برا قول والله. ابو لولو جاينكم، ابو لولو جاينكم، ابو لولو.
المفترض انه هذا مسلم، اطلع لي من مبدأ الاسلام والقرآن والدين والعبادات، تمام؟ لانه القرآن لما نزل على نبينا محمد نزل ليهدي الناس ويخرجهم من الظلمات الى النور، انما احنا ما بنعمل.
Jama'a, wannan da kuke gani shine Balaraban Qatar, wayanda suka ɗauki nauyin wa'annan 'yan ta'addan wayanda suka ci gaba da kashe mutane a yankin Darfur kenan na Sudan, wanda yake kiran yake Balarabe ne amma na Qatar. Shi abin da aka yi a Darfur na abin da aka yi, abin da kisan da aka yi a Sudan ɗin nan, shi murna yake yi. Balarabe ne kuma musulmi ne fa, Balarabe ne kuma musulmi ne, amma yana murnan abin da wa'annan 'yan ta'addan masu kashe mutane suka yi a Sudan, akan cewa abin da ma ke faɗa cewa wai jama'a, Abu Lulu ya zo, ina kuke? Ku fita daga ƙasar, ko kuma ce ku fita waje, Abu Lulu ya zo, har yana dariya yana tafi. To shine aka samu wani Balarabe shi kuma na Falastine ya fito yana gora, yake gaya masa cewa wai anya ku musulmi ne? Anya ku musulmi ne har a ce wai musulmi da musulmi yana kashe dan uwansa musulmi, amma kuma a hakan kuna murna, kuna dariya, har kuna cewa wasu kaza, kuma alhalin ku kuka haɗa wannan abun? Inda da ya fito ya musu raddi da komai da komai, kuma ya nuna musu cewa duk masifar da take ta faru a Sudan, to ba kowace ƙasa ba ce illa iyaka wa'annan ƙasashen guda biyu, kaman ka Qatar da kuma Dubai, wanda su ne suka ba su makamai, kuma su suke ɗaukan nauyin su, kuma ba akan komai ba saboda dai wannan daham ɗin da yake yankin wannan yankin Darfur ɗin. Su wannan rikicin, ko da wannan rikicin shine zai ba su damar idan aka suka mallaki guri kuma za su ci gaba da ɗiban daham ɗin nan. Wato dai suna amfani da su ne suna kashe yankin su domin biyan bukatan su. To wa'annan fa su ne wa'inda za mu yi dogaro da su, ko kuma mu yi tunanin cewa wai su ne za mu kalla a matsayin mu na yan uwan musulmi, wanda kuna dai gani duk dai wani kashe-kashe da za ku gani ana yi, ko da American ta shiga ko kuma tana ƙoƙarin yi, to da su take amfani wajen ta ruguza duk ƙasar da take so ta shiga. Saboda haka Allah sa.
Da gaske ana kashe duka da Kiristoci da Musulmi, an ma fi kashe Musulmi a wannan matsalar tsaron ta arewacin Najeriya. To amma mu namu gun muke yi, wasu ma daga cikin mu murna suke yi an kashe dan wata ƙungiya ne. Yanzu an yi kisan yan Shi'a ko ba a yi ba?
An yi.
Ba a yi ba?
An yi sosai.
To amma waɗanda suka yi murnar kashe 'yan Maulidi har yanzu wasu ne suka yi murnar kashe 'yan Shi'a. Wai har yanzu ba ku gane su ne fitinannu a ƙasar nan ba?
Gaskiya ne.
Wai ko yana riƙa kama hannun mutum yana dangwada mashi ne? Wanda suka yi murna an kashe 'yan Maulidi, su wasu suka yi murna an kashe 'yan Shi'a.
Ƙwarai ko.
Eh?
Haka ne.
Kuma yanzu su suke cewa mu ma a far mana a kashe mu. Suke ba hukuma umarni maza ta ɗau mataki a kanmu. Har yanzu ba ku gane su wane ne fitinannu ba?
An gane su.
Suwa suka je kuma suka dasa bala'i Borno ta ƙi daɗi?
Ƙwarai ko, su ne.
Abu ne ga ya dara-dara a fili, an gane su.
Ƙwarai ko.
Suwa suka dami gwamnati suka hana ta aiki, suka maule ta gaba ɗaya?
Su ne.
Ba wai ayo maula a dawo ba, sun maule ta duka.
Ƙwarai ko, su ne.
Yanzu har yanzu ba ku gane suwaye matsalar ƙasar mu ba? Eh?
To.
Ulaika humul mauluna, yan maula. Har yanzu duk ku gano su ba? Billahi la ilaha illa huwa. Saboda haka ya kamata mu gano tattamu, mu gane su wane ne fitinannu.
Ƙwarai ko.
Saboda haka ni na tabbatar da cewa matakin da ake cewa za a ɗauka a kan Najeriya, to ba wai Kirista ba, da Musulmin da Kirista babu wanda.